Barkanku da zuwa duniyar Hausa Novels. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku daure ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode.
Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai, Inuwar Rufaida, kashi na 118. Kuka ya sakar mata mai mugun tada hankali, daren shi matuƙar ɓaci a raunane yana zub da hawaye sosai ya ce, "Mom, kuma fa kin san ba na son Zara, kuma na gaya miki ita ce kawai ta ce tana sona, ni ban taɓa ce mata ina son ta ba. Wace Zara a rayuwata? Ban san ta ba. Saboda kawai ina kula ta ne saboda ki, shi yasa take yi min haka, ni ba za ki yi min haka ba. Momi, na alkawarin da kika min ranar nan kika ce min, ko ma wace ce nake so na kawo miki za ki aminta da ita, muddin ba zan ki kula zaɓin ki ba. Amma kuma yanzu ga abin da kika yi min, yanzu kenan kin cika alkawari, kin je kin saka na ji kunya, na je har gida na ɗauko yarinyar mutane, kin zo nan na kin wulaƙanta ta. Momi, wace irin soyayya ce? Duk da haka na cancanci hakan a wajenki? Me yasa zan cika miki burinki bayan baki cika min nawa ba? Kin je kina waya da wata tana ruɗa miki tunaninki a kaina. Na sani Zara ce kike magana da ita ɗazu da kika gani sai kika ɓoye wayar. Rufaida ita ce a cikin zuciyata ba wata ba, kuma insha Allahu ita ɗin zan aura ko da baki santa, sai dai yin akan Zaran ne za ki tsine min albarka. Wani mari ta ɗauke shi da shi a fuskar shi, muryar tana tsama har kamar za ta rufe shi da doka ta ce, "Ashe baka da hankali, ashe saken da na maka har ya kai ya kawo da zaka gaya min wannan magana akan wata yarinya zaka ce in tsine maka albarka, baka da hankali." Runtse idon sai da ƙarfi hawayensa na da sakowa cikin tsawa ya ce, To ni me yake so in ce miki? Ni ban taɓa saɓa wani umarnin ki ba, kawai kin sa wata yarinya ta nanike ma rayuwata, tana takura min wai dole in so ta. Na yi haƙuri na biye miki hakan ina cutar da kaina, amma duk da haka baki gani ba. Sai dai na kawo miki nawa zaɓin za ki wulaƙanta ta a gabana. Ni na taɓa wulaƙanta Zaran ne a gabanki? Ina girmama ta ne saboda ki, amma kuma abin da kika yi min yanzu ba adalci ba ne. Kuma tunda kin zaɓi farin cikin Zara a kan na shi kenan. Me zan zauna ne a gidanki? Na gama. Wallahi babu amfanin zamana da ke da nake yi nan tunda wata daban ta fi ni muhimmanci a rayuwarki. Wata rana ma Zaran ce za ta ce miki ni ba ɗan cikinki ba ne, kuma na san za ki yadda tunda yanzu maganar ta ne kawai yake yin tasiri a cikin zuciyarki ba na kowa ba. Kafin mu je wannan matsayin shi kenan, kada ki sake jina a rayuwarki. Ki sani ke kika jawo hakan ya faru, tunda ba ki so na da zaɓi na shi kenan. Na haƙura da Rufaida har abada, amma ba zan taɓa haƙura na auri wata Zara ba, sabida na tsane ta kuma ba na son ta. Ko da naman jikinta za ta na yankawa tana bani ina ci, na tsane ta. Tunda ke ita kike so, ni zan bar miki gidanki sai ki ɗauko ta ta zauna da ke ku ci farin ciki tunda farin cikinta ya fi miki nawa muhimmanci a yanzu. Yana kammala faɗa haka ya fara goge idanunsa da tafin hannun shi kafin kamar wani ɗan ƙaramin yaro. Wani fuske jikin shi ya haukace sama ya nufi ɗakin shi cikin tsananin fushi, yanayinsa kamar wani mai aljanu, kayansa ya hau haɗawa a jaka. Ita kuwa lokacin hankalinta ya kai ƙololuwa wajen tashi, duk sai ta ji ta rasa na yi, jikinta ya hau karkarwa, bugun zuciyarta ta ji ya ƙaru, ƙwaƙwalwarta na juyawa da tsananin sauri, duk ruɗani da nadama ɓata masa ran da ta yanzu sai ya shiga ratsa mata ƙwaƙwalwarta da zuciyarta, tana jin ƙirjinta na bugawa, tsananin tashin hankali da damuwa sai ya rufe ta a take.
Ta fi minti 3 a wajen a daskare, bata iya tsaida abin da take so a bata iya tsaida hankalinta a waje guda ba. Tuno kalmarsa ta ƙarshe ya sa ta juya a guje ta haura sama ta bi bayan shi. Murɗa handil ɗin ƙofar ta yi ta ji ƙofar ɗakinsa a kulle. Nan ta hau bugawa ƙofar da ƙarfi tana nishi kamar wacce zuciyarta zai faɗo ƙasa don fargaba. A rikice take cewa, "Imad, Imad ɗana, don Allah ka buɗe ƙofar, ka saurare ni, ka buɗe. Imad, ni mahaifiyarka ce. Ba za ka saurare ni ba yanzu haka don wannan abin shine za ka tafi ka bar ni, Imad? Kana fa jina, don Allah ka buɗe ƙofa mu yi magana, ka yi haƙuri." Tana gama furta sunan shi a karon ƙarshe sai gashi ya fito da jakar goyo a bayansa. Kallon juna suka tsaya yi, idonsa a rine ya yi luhu-luhu saboda kukan da ya yi. Duk sai ta ji babu daɗi a ranta, ta rasa me yasa ta yi masa haka. Zance ta fara yi da zuciyarta ta ce, "Wayyo Allah." Da fata take da ma za ta iya tariyo abin da ya faru da bata wulaƙanta yarinyar a gabansa haka ba, da koma menene da ta daure sai in bayan ta tafi za ta gaya masa ba ta son tarayyar shi da yarinyar. Duk laifin Zara ce wallahi. Yanzu ta gama gaggaya musu wani labari akan yarinyar da babanta da ya saka ta ji ta tsani yarinya a cikin ranta. Amma kuma ba ta yi tunani ba kafin ta zartar da wannan hukuncin. Wani lumshe idon da ta yi cikin nadama, sai dai kafin ta buɗe ido har ya raɓe jikinta ya sauka. Da mugun sauri ta shiga binsa a baya, magana take masa akan ya tsaya ya saurare ta, amma ko a jikin shi yi yayi kamar ya kwarmance. Har waje gaban tsohuwar motar sai je yana buɗe boot zai ajiye jakarsa, ta wabce jakar da rikitaccen kokawar sakar mata jakar ya kulle boot ɗinsa, fuskarsa a matuƙar ɗaure. Abin da bai taɓa yi ma mai gadin gidansu ba shine tsawa, yau a tsawace ya umarce shi da ya buɗe masa ƙofa. Kuka Hajiya Fulani ta saka ta ɗora hannunta a ka. "Imad, yanzu ba za ka saurare ni ba, akan wata ‘ya mace za ka rabu da ni? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Duk ihunta da rikicewarta amma a banza, gani ta yi ya taka giyar motar da ƙarfi, da mugun gudu ya waina stiyarin motar sai bakin gate ya nufa da ɗan banzan gudu. Ba shi sakan 5 har ya ɓace ya bar unguwar. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ta shiga furtawa tana, "Na shiga uku, me na aikata?" Imad da gudu, ita ma da gudu ta fito har bakin gate ɗin tana kuka a rikici. Ganin bayanan ta koma ciki da sauri ta soma neman layin Mufrad cikin gaggawa. A fannin Rufaida kuwa tun barinsu gidan take ta kuka a cikin Malak, kuka mai ciwo take wanda duk wanda ya saurari sautin shi sai ya zubda mata da hawaye. Ba kuma wani abu ke sa ta kukan aka ba face tuna yadda mahaifinsu ya jawo musu rashin daraja da kima a idanun mutane. Abin yana cinta a zuciya sosai. A keke napep suka wuce, jikinta na rawa, rawa yake, tana kyarma ƙasa-ƙasa take maganganu kamar mai zazzaɓi, duk sai da ta ga da ta saka Malak ma yin kuka. Daga su isar su gidan Yakumbo suka yi bakin famfo suka kunna ruwa suka wanke idanunsu. Jan hannunta Malak ta yi tana binta da kallo a baya kamar wacce ba ta da jini, babu abin da take sai shishshika mai zafi tana jan zuciyarta sama. A sanyaye Malak ta riƙo hannunta suka yi cikin ɗaki, bata bari kowa ya san da shigowarsu ba. Suna shiga Rufaida ta kuma faɗa kan gadonta ta fashe da wani sabon kuka mai zafi, tana jin kawai ta tsani rayuwarta ne mai gaba ɗaya. Ba ƙaramin rarrashinta Malak ta dinga yi ba, amma ina, ita laifin kanta kawai take gani. Zuciyarta sosai ya karaya da lamarin Imad. Bayan haka ma ita ce ai ita me laifinta a ciki? Duk laifin mahaifinta ne.
Ai ba ƙarya Hajiya Fulani ta yi ba, babansu bai taɓa siya musu mutunci da ƙima a idanun jama'a ba. Kawai a yanzu jira take Imad ya zo su yi bankwana don ba ta jin za ta iya azabtar da rayuwarta a haka. Haƙuri dai Malar ta dinga bata a kan kar ta yanke masa hukunci cikin fushi, ta tsaya ta ga me zai yi a kan wannan lamarin tukunna. Ta ce wannan rashin fahimta ne fa duk ya jefa mu cikin wannan lamari. Da ƙyar dai Rufaida ta sako har ta samu yin bacci mai nauyi. Imad kuwa tun da ya fita a gidan yake zub da hawaye, kasancewarsa mai raunin zuciya ya saka duk ya ɗaga hankalin shi. Duk sai da ya juya kan shi sai kunnen shi ya jiyo masa sautin muryar maman shi a yayin da take muzanta Rufaida. Sosai abin ya ƙona shi, sai ya ji kamar komai ma laifinsa ne. Laifinsa ne da ya bar wata Zara a cikin rayuwar shi. A can gefen wani hanya ya tsaya da motar ajiyar zuciya ya rinƙa saukewa. Ya fi minti 20 yana neman nutsuwar da har yanzu bai samu ba. Wayar sai ɗauka ya hau neman layukan Mofi, har yanzu ana ce masa switch off. Ya maimaita kira ya fi sau 30, zuciyarsa gaba ɗaya ciwo take a lokacin. Banda muryar Mofi babu wanda yake son ji. Abin har yana cizon kwakwalwar shi gaba ɗaya. Yana jin kamar zai haukace in bai sami mai kwantar masa da hankali ba. A karo na ƙarshe da bai same shi ba, a raunane ya gwada wayar. Sannan ya koma ya jingina kansa da sitiyarin yana wuce. Rashin samun Mofi a waya yana nufin ya shiga wani aiki kenan, yanzu haka ma Ala baya ƙasar. Sitiyari ya kai wa duka da ƙarfi yana cewa wannan meye haka, har sai da ya gaji da kansa ya koma ya nutsu. In akwai ƙarshen tashin hankali to Hajiya Fulani yau ta shiga, kamar taɓaɓɓiya take kuka a gidan don ba ƙaramin son ɗanta take yi ba, asalin irin son mutuwan nan take mashi. Ta kira wane ta kira wane, kowa ya ce bai same shi ba. Ga Mufarad ma ta kira wayansa ya fi sau babu adadi amma shiru. Sosai ta ɗaga Hajiya Jasmine hankali ta dinga kuka tana raki tana cewa ɗanta ya yi fushi ya tafi ya bar ta. Zara ma da ta kira ta don jin gulma yau kamin ihu ta mata ta ce ta ƙyale ta. A yanzu ɗanta kawai ta sani kuma ta ƙi faɗa kowa laifin da ta masa. Gani take kowa ma zai ba ta laifi. Ya Shek ne ya yi ta ƙoƙarin kiran Ogan Mufrad ko za su ji an ce musu suna tare, amma ina nan ma ba su ci nasara ba. Amma ya ji labarin cewa Mufrad ɗin ya shiga wani aiki ne na sirri na gaggawa, ba za su kuma same shi a waya ba har sai nan da kwana 2. Babu kalar kiran da saƙon da ba su tura ma Imad akan ya dawo gida ba, amma ko sai dai bai ji ko gizau ba ko ya ɗauki kiran kowa ba. Duk manyan hotel ɗin da suke garin Kano ta bibbi ta bayar da cikiyarsa, har dare su kuwa bai neme ta ko ya dawo gida ba. Abincin wannan sai da ya gagare ta ci, abu kaɗan ta tuna sai ta fashe da kuka, shi kam ko a jikinsa. Yana can gadin ya kama wani local resort yana zaune a bakin ciyayi yana ta tunanin rayuwar shi shi kaɗai. Bayan haka ya koma ciki ya yi alwala, daga nan bai ƙara fita ba. Sai da yunwa ta soma cin ƙarfinsa sannan ya je ƙaramin restaurant ɗin wajen ya siya abinci mai ɗan kyau ya zauna yana ci a hankali. Don kowane loma ya kai bakinsa sai ya ji daɗin jikin shi. Kamar yana tauna ƙashi ko wani abu mai ɗaci haka yake ji, hakan dai ya tuttura. Rufaida kuwa bata farka da wuri ba can sai da yamma ya gabato, sannan Malak Taimus ya kumbo sallama ta wuce gida. Ita ma tsabar ta ji babu daɗi a ranta, ko abinci bata iya ci ba, tunda ta watsa ruwa ta yi sallah bata fito ba gaba ɗaya. Kwanciya ta yi tare da rage hasken ɗakin zuwa blue dim light, tunanin ƙalubalen da ke cikin rayuwar Rufaida kawai take.
A hankali ta lumshe idanunta tana ƙoƙarin saka kanta a cikin position ɗin Rufaida. Abu ɗaya ne kawai yake ba ta ƙarfin gwiwa in ta tuna cewa Allah Subhanahu wa ta'ala ya ce baya taɓa ɗaura bawa abin da ya fi ƙarfinsa. Nan nauyar ajiyar zuciya ta saki muryar ta karsashe ta ce, ya Allah, ka sauƙaƙa jarabawan nan akan rayuwar Rufaida, ka sa ta cinye dukkan jarabawarta, sannan ka saka ta a cikin bayinka masu haƙuri da juriya. Tana yi ma ƙawarta addu'a har bacci mai nauyi ya sace ta. To yan nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah. Bisalamu, kwana lafiya.